Wa inna wiza bi kazrata mishi ardi. Aka yi maulidinta, aka yi maulidin sauran annabawa duka. Dan Allah, dan annabi, dan mun taru mun gina mun yi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai zama laifi? Mun banda da tsabon kin annabi. To wannan suna cewa maganar sunna ga Imam Tirmizi babu yake babu ma ja fi miladin Nabi sallallahu alaihi wasallam, maulidin manzon Allah. Yace haddathana Muhammad ibn Bashar al-Abdi. A dubi sunan littafin sunan Tirmizi ne na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saura al-Hafiz at-Tirmizi. Ga kitabul Manaqib, babu ما جاء في ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا محمد بن بشار العبدي أخبرنا وهب بن جرير حدثنا أبي قال سمعت محمد بن إسحاق يحدث عن المطلب بن عبد الله بن قيس بن مخرمة عن أبي عن جدي قال ولدت أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفيل. قال وسأل عثمان بن عفان قباصة بن أشيم أخا بني عمرو ابن ليث أأنت أكبر أم رسول الله أكبر؟ فقال رسول الله أكبر مني وأنا أقدم منه في الميلاد. قال ورأيت حفظ الطير أقدر مهلا. Wannan taƙaice wannan hadisi Imam Tirmidhi ya kawo isnadin sa har zuwa kan Mutallib ibn Abdullahi ibn Qais ibn Makhrama. Shi kakansa sahabi ne, ya rawaita wajen babansa jin kakansa Qais ibn Makhrama kenan, sahabi manzon sallallahu alaihi wasallam, cewa a kai su yace an haife ni tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekaran yaƙin giwaye. Dan Allah an zo mun yara suna karanta mana wannan sira ko ba sa biyawa? Wannan shi ne mulki ko ba shi ba? To kaga malaman sunna in biɗa ne suka fara yin bidinan, gashi sun rawaito babi musamman yayi na wannan. Sannan Usman da Affan sarkin musulmi ya tambaye Qubata ibn Ashyam, da kai da annabi kan waye babba ne? Yake annabi ne babba, amma na riga shi zuwa duniya. Jama'a, dan Allah ke je da sako ke gina annabi Muhammad a shekaru ma ba ne cewa annabi akbar minni, ta Rasulullahi akbar minni wa ana aqdamu minhu fil milad. Annabi ne babba amma an riga haihuwa na kansa, amma shi ne babba saboda ladabi. Wannan wataƙila ce da wannan babin da ka ji bai nufin cewa wai wata Rabiul Awwal 12 ga wata wataƙila. To idan ya faɗi haka sai mu tambaye shi na 12 ga wata Rabiul Awwal. Ko da ke bari mu jira yanzu inda zai magana maulidi sosai a dai kasa ɗin wannan da mu bashi ya amsa abin da ya nema, in ya gaba sai mu ci gaba. Tura samun da
Dalili na biyu cikin dalilai na ilimi da ake kalatowa wayanda ake kara maulidi da su shine hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, hadisi ne ingantacce, hadisin Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda. Hadisin yana nan cikin Sahihu Muslim. Wani hadisi ne wannan? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man sanna sunnatan hasanatan, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu la yunqasu min ujurihim shay'a, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha ba'dahu la yunqasu min awzarihim shay.
Maganar maulidi da yake maganar sunna, cewa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan hasanatan, wai shi ga yadda ya fasara, ga yadda shi ya fasara, ko kunya Allah bai ji ba. Abinda malamai abinda yake da sunna a luga, sai mu koma luga, mai malaman luga suka ce me sunna? Tunda da ya ce wa kazalika anzalnahu wa kazalika annahu hukuman arabiyyan. Saƙon nan duka balaraben saƙo ne, Qur'anin sa da hadisin sa. Idan balaraben koma malaman luga mai suka ce sanna ya sunnu. Al'allama Ibn Manzur mai Lisanin Arab, idan an duba madar sanna, a madar sanna shine wanda ya kirkiro abu ya mai da shi ya zama hanya. Alƙur'ani ta sunna da Allah da tikar kalmin qablu wa lam tajid sunnata Allah, shi ma hanyar koyi yayi. Da Allah jama'a ku ji mun karatu ne, ya ce sunnata Allah da tikar kalmin qablu, wanda ita ce sunnan Allah Da ya ta gabata haka Allah tuntuni yake, shi ma Allah ya samu wani ya kashe suna ne raya. Jama'a, ku ji wannan fa. Da ana dan ciwa ciwa bai fito fili ba, mai fasarar ciwa ciwa. Ha, walan tajid sunnatin lahi tabdila, ba ta samu wani canji ba, shi ma Allah ya kora yake nan daga ba. To kuma sannan ya ce yuridu lahi bayyana lakum wa yahdikum sunanan lazina min qablikum wa yatuba alaikum wala alimun hakim. Allah ya so ya muku bayani dan ya shi yadda ku ba ya ce wajen dan ba kirkiro ba man sanna bane, a'a, na koyi ga sai wa ya ku sunanan lazina min qablikum wa yatuba alaikum. To mu koma ma hadisin kansa, hadisin da ya kare da shi, man sanna sunnatan hasanatan. To man sanna sunnatan sai a shi ma da ya wanda ya ga wata barna ta mutu ya raya, shine yana da zunubin da zunubin wanda ya koyi da shi. Jama'a, an yi wannan man sanna sunan sai a fa shi ma shi daga wani ya bata barna, idan ka raya to kana da laifin rayawa, ka laifin wanda ya koyi da kai, amma in ka kirkiro barnan kuma to ta yi. Haka yake zai ce mana ba, tun da shi ya fassara sanna a wajen sun ɗan Ahlus sunna. To jama'a, ga hadisin na Imam Muslim, za mu ji yadda shehin hadisi al-Imam al-Hafiz Sharafuddin Abu Zakariya ya Abu Zakariya ya yi Sharaf Annawawi, za mu ji yadda ya fassara hadisin. Ga shi na hadisin, bayan ya jawo ya kawo sanadin hadisin har zuwa kan sahabin da ya rawaita, cewa kan Jarirun Abdullahi Bujali. Jarirun Abdullahi Bujali ya musulunta ne saura kwana 40 annabi ya rasu, bai wuce kwana 40 ba. To ga yadda hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Jarir ya ce ja'a nasu min al-arabi ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihi suf fara'a su'a halim kana sabatu muhajatun fa hatta an-nas ala sadaqa fa afqaru anha hatta ru'iya zalika fi wajhi. Qala ثم إن رجلا من الأنصار جاء بسرة من ورق، ثم جاء آخر، ثم تتابعوا حتى عرف السرور في وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فعمل بها بعده كتب له مثل أجره من عمل بها ولا ينقص من أجورهم شيء، ومن سن في الإسلام سنة سيئة فعمل بها بعده كتب عليه مثل وزر من عمل بها ولا ينقص من أوزارهم شيء. Hadisin shine Jarir na Abdullahi Bujali ya ce wani mutane cikin Larabawan kawai sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai sun sa riguna irin na gashin tumaki so sai ga akwai alaman talauci da wahala da buƙata tare da su, sai kwaɗai ta yi sadaka, ba wanda ya tashi ya bayar. Ana ciki aka sai wani mutumi balansa ya tashi da yar jaka, ciki akwai kwandalaye na azurfa, ya miƙa masa. Da ya miƙa masa shi kenan, sai jama'a suka tashi, wannan ma ya bayar, wannan ma ya bayar. Sai aka ga Annabi ya yi farin ciki, aka ga alaman farin ciki a fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to duk wanda ya sunnanta sunna mai kyau a musulunci, kaga ba wanda ya bayar sai da wani ya tashi ya bayar. Ba sunnan sahabbai bane wai in mutum shiga masallaci ko a tashi a fara bashi kuɗi, ba sunna bane. Ba inda Annabi ya yi, ba inda sahabbai suka yi ce a riƙa yi. Ba tana ce da sunna ce ta mutu wannan ya raya. Ana bin karatu, ana bin yadda hadisi ya kare tashi tun daga yadda abun ya faru ba. Da an ba saba mun tashi masallaci ba a fara ga an ga talaka ne a fara rungu ana zuba masa kuɗi ba, dan yawanci za a ba su da kuɗi, radiyallahu anhu. To amma da Annabi kwalitan wani ya tashi ya fari wannan, sai ya zama ya samu lada.